بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na 20 da ko kuma 14 ga watan Zulhijja, hijira 1443, ya yi daidai da 13 ga watan 7 2022, a nan anguwar Tudun Wada Yamma a cikin garin Gombe, a masallacin Alhaji Abubakar Kawundo da Alhaji Manga Marigaya. Allah ya musu rahama, Allah ya sa sun huta. Wannan aiki da suka yi, Allah ya kai musu lada kabarinsu, Allah ya ɗayyaba zuri'arsu bayansu. Kuma wannan karatu na gudana a kodayaushe bisa kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar marigayi a Shekuna Sheikh Ismaila Idris. Allah ya ji kan malam, Allah ya ji kan iyayenmu mata da maza da suka gabata. Jagoranmu na ƙasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Allah ya ba shi nasara cikin ayyukan da yake yi. Sauran jagororinmu daga kan shugaban malamai na jiha da na ƙananan hukumomi da rassa duka, Allah ya shige musu gaba. Muna nan a wannan littafi na Tahdhibu Targhibi wa Tarhib na Ibn al-Mundhiri, kuma mun kwana kan hadisi na 8, za mu ɗora kan hadisi na 9 in Allah ya yarda. Hadisi na 9 shine an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: qala rajulun la atasaddaqanna bi sadaqatin. A wannan hadisi na Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu cewa wani mutum, watan wani mutum cikin al'ummomin da suka gabata, ba al'umman annabi ba. A wata riwayan ta ce kana rajulun mimman kana qablakum. Kaga ya nuna mana ba zamanin annabi ba kenan. Wani mutum ya ce tabbas zan yi wata irin sadaka mai girma. Ma'ana mutum yana iya ɗaukan alwashi na cewa lallai zan yi wani aikin alheri, amma bai faɗi ga abin da zai bayar ba, kuma ma bai san wa zai bawa ba, amma dai ya yi niyan zai yi alheri. To sai ya cika wannan alkawari, fa kharaja bi sadaqatihi fa wada'aha fi yadi sadiqin. Lokacin da ya fito da sadaka sai ya laɓe, ma'ana baya so ma a ga cewa zai yi sadaka. Yana wucewa yana laɓe, wub, sai ga wani ya zo sai ya fito a gabansa kawai, sai ya ɗauki kuɗi ya danƙa mar, ya yi nan shi ya yi nan, bai san mawa ya bashi ba. Amma sadakan girmanta ya kai girma, ta kai ba za ta boyu ba. Fa asbahu yatahaddathuna, sai ga mutanen gari washe gari da safe, an yi abu cikin dare, shi wanda aka bashi ya shige da shi gida ya fara maganan, tab, jiya na samu dumus, ba zan dai gaya muku yawansa ba, amma na samu kuɗi. Ko kai yanzu akwai kyautar da za a ma baka isa ka ɓoye maganan ba, ko ka ɓoye yawan kuɗin sai ka faɗa. Kai wani tun cikin dare zai kira cewa ne na kasa bacci jiya. Ko ba haka ba? Yanzu 'yan siyasa ba suna irin wannan ban suka tayar, an dubi mutum bayi da komai aka damƙa masa wani abubuwa sai abun nan. Wani an kai shi gaban gwamna, ga shi ga gwamna ya rasa ma bai zai ce me kake so? Kiran kai dai a bani posta kawai in ta rabawa, ni ne shugaban masu raba posta. To kaga wannan ayi damuwa ta same shi kenan. Ya to gashi ga kudade a jiya ta raba posta, shugaban masu raba posta. To sai ga mutane suna ta wayan gari, ya za a yi, yayi sadaka. Tusaddiqan lailata ala sariqin, jiya fa an ba babban barawon garin nan kuɗi, yanzu a rasa wanda za a yi wa sadaka sai barawo. Kai fa ka je kasuwa ka samo ya lallaba ya ɗauke, yanzu kuma an zo an bayi sadaka, ba kai kamata ba wa sadaka ba. To sai ana ta wannan hiran. Shi kuma wancan sai ya ji a ce sadakan nan da ya bayar ba yanda ya cancanta a ba da ita aka bayar ba, ma'ana ba a ba wa ɓarawo sadaka kenan, inda har aka zo ana kokawa a cikin gari. Mun gane ko? Fakala, sai ya koma ya ce Allahumma lakal hamdu ala sariqin. Allah, na gode maka da na fidda sadaka Tsakanina da kai ne niyya, amma sai ta fada hannun barawo. Allah, na gode da ka bani ikon zartar da sadakan da na yi niyya. Amma tunda ana ta hira kaman bai yi ba, la atasaddaqanna bi sadaqatin, wallahi sai na sake yin wata sadakar irin waccar. Ya sake shiryawa ya fake, wani na zuwa ya fito wuf ya danka mar, ya wuce ya wuce. Ay fa kharaja bi sadaqatihi fa wada'aha fi yadi zaniya. Yaga wata tsohuwa, wata mata na tafiya, ce mata ga wannan, sai ya wuce. Nan ma fa asbahu yatahaddasuna tusaddiqa al-laylata ala zaniya. Ce to an sake kwatawa fa jama'a, ba jiya mun ce an ba barawo ba, to yau kuma tsohuwar karuwar anguwan nan ya bawa. Ka ji mutumin nan fa, kai ba ka da aiki, ga wani can bayi da abin da zai ci, ga marayu, ga waye, amma ka ba barawo sadaka. Amma yanzu kuma ka ɗauka ka ba mazinaciya, wanda mun sani a musulunci suna daga cikin mutum uku da kuɗinsu haramun ne. Ba sa baka kuɗi ka karɓa, ba sa baka abinci ka ci, ba sa baka ruwa ka sha, ba sa baka masauki ka zauna. Da karuwa, da boka, da mai sai da karnuka. Wanda duk abin da suka baka ba za ka karɓa ba, ko meye ne. Fiya wata in ya ɗauka ya baka, ce ya na gode. Karuwa, mai sai da kare, da waye? Boka. To Allah ya sauwake. Duk da haka wannan mutum faƙala Allahumma lakal hamdu ala zaniya. Yace ya Allah, ina ma godiya, na yi niyan sadaka amma ban zartar yanda ya kamata ba, na ba wa karuwa. Ya Allah, ni dai niyya da na yi, kun san daman babin na yana koyar da mu me? Niyya. Niyya. Ai hadisi satin bayan mun karanta, ai wannan aka ce tunda babanka duk niyyan da ya ko ba a nan sadaka ta yi ba, shi da Allah ya karɓa. To mutumin nan abu ya sake damunsa, ya ce ba fasa zan yi ba. La atasaddaqanna bi sadaqatin. Fa kharaja bi sadaqatihi fa wada'aha fi yadi ghani. Yana fita ya sake tara hanya, wani na wuce ya ce malam gashi, sai ba wanda ya fi kowa kuɗi a garin. Ba an sake kwatantawa ba, ana ba mai kuɗi sadaka ne jama'a? Ba ba mai kuɗi sadaka, sai dai ana iya masa kyauta. Mun gane ko? Ya halatta kai mai arziki kyauta, mai gidanka ne ma ka samu wasu takalma rantsatsu, za ka ce ranka ya daɗe ga wannan, sunansa kyauta wannan. Mun gane, don ya wuce wannan. Kuma shine tamnun tastaksir kenan. Ya halatta tamnun tastaksir. Manzon Allah ne aka ce wala tamnun tastaksir. Nan kai za ka ɗan iya abun, akwai hikima hikima a ciki. A sai takalma ka ce wannan sai irin kuran ka ya daɗe. Ya duba kuma ya ga tabbas sai irin sunne. To shi kuma ran da ya tashi kawar irin naku, kai ma fa za ka yi mamaki. Ko ba haka ba? Talan baka da gida sai ka je na cewa gida na wuri kaza ɗin nan dama yan hayan nake jira haya ya kare, na baka gidan. Da kuɗin takalma da kuɗin gidan wanne yafi wani ne? Fa asbahu yatahaddathuna tusaddika ala gani. Suka ce kai jama'a, an sake kwatawa dan an yi wa mai kuɗi sadaka. Faqala Allahumma lakal hamdu ala yadi sariqin wa zaniyatin wa gani. Yace ya Allah, ina ma godiya da ka ban dama na yi wa ɓarawo sadaka, na yi wa karuwa, na yi wa mai kuɗi. Fa'utiya faƙila la, sai aka zo aka ce mar, ma'ana manzon annabi ko manzon da ke wannan zamanin shine Allah ya gayawa cewa Allah ya gani yasa tsakaninsa da Allah ya yi sadaka, niyyar daman Allah yake dubawa. Allah ya gani ya yi wa ɓarawo, ya gani ya yi wa mazinaciya, ya gani ya yi wa mai kuɗi. To shine faqihi lala. Amma sadaqatuka ala sariqin fala'allahu an yasta'ifa an sarakatihi. Fala'allahu an yasta'ifa an sariqatihi. Ce amma sadakan da kai wa ɓarawo, wataƙila ga yanzu ya daina, ya samu jari. Annabin ke gaya mar Allah shi kenan, yanzu ka taimaki ɓarawo, kaga ka taimaki ɓarawo ya samu jari, ka taimaki mutanen gari kowa ya kwanta lafiya. Kaga taimako biyu ne a nan. Domin in akwai ɓarawo a wurin ƙwaya akwai tashin hankali. Wata satar in an yi, kai dai baka da tabbacin ga wanda ya yi ne, don baka kama kayan a wurinsa ba, amma dai akwai zaton wata wani ne, ko ba haka ba? Amma baka kama shi ba, ya za ka yi?
Shiru. Wa amma zaniya fala'allaha an tasta'ifa an zinaha. Wata kalmar zinaciya sai ta daina yin zinan daga yanzu, ta ce ita ma ta samu kayan kicin, ta samu kaza, ta samu kaza, sai aure, ta samu jari, sai ta kaza kaza. Wa amma al-ganiyu fala'allahu an ya'tabira. Wata kalmar wadaci daman baya kyauta, baya sadaka, baya taimako, wata sai ya kula, fayunfika mimma atahu Allah, mimma a'tahu Allah ta'ala, shi ma sai ya fara bayarwa cikin abin da Allah ya bashi. Duka ukun nan haka ya kasance. In ka lura, wannan sadakar ta zo da riba biyu kenan. Kamar yadda na faɗa, wancan barawo mutane sun huta da ɗauke-ɗauke, sannan an taimake shi ya samu sana'a. Mazinaciya, 'yan iska sun ragu a gari, ta samu sana'a, ta yi aure. Marowaci, abu ya ƙara faɗaɗa. Amma ka ga niyya mai kyau kenan. To niyyansa mai kyau ne yasa Allah ya bashi wannan daraja. Ina fata jama'a mun gane, niyya tana da ahammiya. Wannan hadisi Bukhari ya ruwaito da lafazinsa, kuma Imam Muslim ya ruwaito, Imam Nasa'i ya ruwaito. Wa qala fihi faqila amma sadaqatuka faqad tuqbilat. Amma wannan sadaka taka duka an karɓa. Ma'ana, kamar yadda na faɗa, ba za a ga ɓarawa kuma a ɗauki sadaka a sake bashi ba, a ga mazinaciya, a ga kaza, amma shi saboda niyya ce je ka, an karɓa, kuma ga sun shirya. Allah ya ba mu ikon kyautata niyya. Wa an Abi Darda'i radiyallahu anhu yablughu bihi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala: man ata firashahu wa huwa yanwi an yaquma yusalli min al-layli faghalabathu aynahu. Mutum ne ya zo kan shimfiɗinsa, ya zauna, ya yi addu'a. In sa ana so idan mutum zai kwanta ya yi alwala. Lokacin da mutum zai kwanta ya yi alwala, sai Allah ya sa mala'iku suna cikin suwaitarsa, suna ce masa: "Allah ya ji kanka, Allah ya maka gafara, ko alwalanka ta warware lafiya kalau." Kaga yana da muhimmanci. Yasa aka ce ko janaba ne da mutum, in ba zai iya wanka ba, to yayi alwala sai ya kwanta. Kada mutum haka kawai kai. Aka ce in bayi da daman yin alwala, yayi taimama ya kwanta. Ba a so haka kwanta da janaba. To kaga mala'iku na nema ma gafara fa, in ka wuce fa Allah zai karɓi nasu, dan la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. To idan mutum ya zo kan shimfiɗin sa yana da niyya an yakuma yusalli min al-layli, zai tashi cikin dare yayi sallah. La'alla ya sa alam, la'alla bai sa ba, amma dai yayi niyyan zai tashi. Kulura, yayi niyya, kar ya ɗauki abun da ciwa-ciwa, cewa ai bari in ce na yi niyya, amma da mun ba da wani niyya, miƙewa na zan yi sai asubahi. Kaga ai Allah ya san niyya, ba niyya wurin Allah take ba, Allah ya san niyyan kowa ba. To da gaske niyyan zai tashi yayi sallah, amma fa ghalabathu aynahu, dan bayi da iko akan ido, yim sai bacci malam, yayi ta bacci, yayi ta bacci, hatta asbaha, har sai da asuba ta yi ya farka. Kutiba lahu ma nawa, duk abun da yayi niyya, zai sallah raka'a huɗu, zai yi raka'a shida, zai yi 10, zai yi 13, gaba ɗaya Allah ya bashi ladan tamkar wanda ya taye cikin dare yana filfili. Wannan fa kun ga ai ba haushe ko da ke ba haushe ba ma, ai niyya ta fi aiki muhimmanci, ko ba ka ba jama'a? Niyya ta fi aiki muhimmanci. An ce ka yi mamakin mai saɓo a aljanna. Wani ya yi saɓo ya shiga aljanna, wani ya yi aikin kirki ya shiga wuta. Mutane kansu ya kulle, ya za mutum ya bi Allah ya shiga wuta, wani kuma ya saba ma Allah ya shiga aljanna? Ce ai wannan ya ta saɓo, ya san saɓon ne, zuciyarsa shaidan na rinjayensa, ya san saɓon ne, ya taɓa wasu ayyuka da ya je sai Allah ya ce ya ga dama ya gafarta mar. Wannan kuma sai ta yin aiki yana ji ni ne da iko da yin wannan, Allah baya son girman kai, sai ya bata abin, sai ya shiga wuta. Ba mun sha faɗin hadisin Muslim ba, wanda ya ce ma 'ya'yansa idan ya mutu ya yi wa Allah laifi, amma a ƙona shi sai ya zama toka, a kasa tokar kashi uku, kashi ɗaya in hadiri ya taso a watsa, kashi ɗaya in kogi yana hauka a zuba, kashi ɗaya a tona rami a binne, in ga yadda zai haɗa ni. Ya manta wanda ya ƙage shi hal haɗa shi, ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida.
Kawai sai ga Allah din ya hada shi, yace, "To me yasa kai haka?" Yace, "Ya Ubangiji na, nayi laifi ne, na san ban da aikin da zan yi wanda zan samu rahamarka, na ɗauka zan iya tsere maka, tsabar tsoronka ne yasa nayi wannan." Sai Allah ya ce, "In dan tsorona ne, ni kaɗai ne mai yin gafara, na gafarta ma, je ka aljanna." Nan ma in kun lura akwai niyya a cikin abun fa. Ashe niyya babban abu ne jama'a. Allah ka azurta mu da niyya mai kyau. Wa kana naumuhu sadaqatan alaihi min rabbi. To kaji barabasa na biyu, baccin ma to sadaka ne a gare shi daga wurin ubangijinsa. An bashi yayi nafila, kuma baccin ma ya zama sadaka. Kai, mumini fa ya ji daɗi. Allah ka ƙara mana imani. A wannan babi ya ƙare, sai babi na biyu, at-tarhibu minar riya. Kenan tunda malam yayi magana akan kyautata niyya, yanzu kuma zai yi magana tsoritarwa akan yin abu dan wani ya gani, dan mutane su gani, dan a yaba, dan a ce mutum ya iya, dan a ce sai kai. Daman littafin at-targhibu wat-tarhib, a kwadaitar, a tsoritar. To Allah ya tsare mu da yin riya. Hadisi na 11, an Abi Hurairah radiyallahu anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Abu Hurairah yace, naji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana cewa, inna awwalan nasi yuqda yawmal qiyamati alaihi, farkon wanda za a fara yin hukunci a kansa ranar tashin alkiyama. Ma'ana za ku ga hadisai kamar suna saba ma da juna. Wani hadisi ya ce, awwalu ma yuqda bainan nasi yawmal qiyamati fi dima, farkon abin da za a fara hukunci a tsakanin mutane ranar kiyama jini. Wani hadisi ya ce, awwalu ma tus'alu anhu almar'atu yawmal qiyama an salatiha wa an ba'liha kayfa amilat ilayhi. Ga wani hadisi kuma ya ce, inna awwala ma yuqda yawmal qiyamati alayhi, sai ya kawo wasu abubuwa. Watan kowane hadisi na da nashi matsayi kenan. Wancan ana maganan mace ne, in dai mace ne single, to sai a tambaye ta, ya sallanki? Sallanta yayi kyau. Sai a ce, ya kika kare da mijinki? Kina bata masa rai, kina cin mutuncinsa, kina kunna shi, kina fita ba izini, kina ɗanyen tuwo baya so, in yi magana kina mayarwa, kina martsawa, kina cewa ga 'ya'yanka, kina cewa a rabun man sai me, kina faɗin wannan. Eh, tana faɗa, ya tambayi miji, tana faɗa, ba sai an tambaye shi ba, Allah ya sani, mala'iku masu rubuta sun sani. In ta faɗi a nan, wallahi tallahi sallan da ta yi ba zai tseratar da ita ba a gaban Allah ranar kiyama. Kun gane ko? Mata ba suna cikin danja fa. Mace ko sallah take yi, tana jin ba ta jin sallan a jikinta. Tana karanta Qur'ani ta fara hamma, ba ta jin daɗin karatun Qur'ani. Kun gane ko? Ta yi duk abubuwa ba ta jin su. To wannan kar ta raba da ɗai babban ma'auni ne na cewa tana ɓata ran mijinta. Dan ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, mace ba za ta taɓa jin ɗanɗanon daɗin ibada, ta ji tana ibada ba, wallahi sai ta kyautata wa mijinta. In dai kika ji kina azumi abun gashi ke dai sallah da ƙyar zaki tashi ki abun kaman wani wahala kike ji, to kina bata ran mijinki ne. Yasa sai Allah ya cire miki daɗin ibada, ba ibada mai kyau kuma ba rahamar Allah. Da haka Allah ya sauke. Amma in ka ji an ce awwalu ma yuqda bainan nasi yawmal qiyamati fi dima, wannan haƙƙin ɗan adam kenan, haƙƙin ka da haƙƙina tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Kun gane ko? Abinda za a fara tarkewa, ya ce wane, bayan an gama tambayar na Allah ya sallarsa ta yi kyau, sai Allah ce a duba ya taɓa sara wani, ya taɓa harbe wani, ya taɓa zuwa ya tara wasu bumabumai aka kawai, ya taɓa soka wani wuka, ya taɓa kashe wani, ya taɓa gudu da mashin ya je buke wani ya kashe da gangan. Eh, to shikenan, shi ka ya gama yawo, ya shiga uku. Wal ma yuqda bainan nasi yawmal qiyamati fi dima. Duk wanda ka zubar da jinin shi ko be, duk waɗanda suka tada bama nan ko suka kashe mutane suka gudu, wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, ranar tashin alkiyama sai mutum ya cakomo wannan, shi zai gane shi, sai ya je da shi har gaban Allah ya ce, ya rabbi sal hadha fi maqatalani, ya Allah gashi nan Shi ya zo rana kaza ya kashe mu, ina so a tambaye shi me namar. An baka adda, ka yadda. An ce ka je ka kashe wani, ka yadda. An ɗaura ma bom, an ce za ka je ka yi jihadi, ka je ka kashe mutum. To shi kenan, ko ya mutu kai ma za ka mutu daga baya. Kuma akwai rayuwar da ba ta da ranar da za ta kare. In kuɗi aka baka, in dama aka baka, in mata aka baka, in wani in ka zama minal muqarrabina, duk dai abin da kai cikin wa'annan, ƙarshe dai za ka sha wahala, wahalan da ba ta da karewa. Kuma wallahi gwanda ka zaɓi wahala mai iyaka da wahalar da ba ta da iyaka. Duk zafin ranar da aka yi na azumi na Ramadan, yanzu wa yake jin zafin ranar a cikin nan? To ibada kuma ta karbu in Allah ya yarda. To ran da muka shiga aljanna aka ce kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, ku ci ku sha sakamakon abin da kuka yi na azumi, na laiha, na karatu, na zuwa mitin, na zuwa wa'azi, na taimakon iyaye, na haƙuri da juna. A baya wake da moriya, Allah da moriya ko mu? Mu ne da moriya. Mun gane ko jama'a? To wannan kuma ana magana ɗaiɗaikun waɗanda za a kira a musu, ma'ana na farko waɗanda za a kira, ma'ana an zo za a fara hisabi, wa za a fara yi wa? To ga irin kalan mutanen, ma'ana ana farawa da babba ne. Mun gane ko? Kenan waɗannan manya ne, shi yasa za a fara da su. Ga sunan: rajulun istushhida, mutumin da ya je shahada. Jama'a kun san muhimmanci na yaƙi da shahada a wurin yaƙi. Babu wanda zai mutu ya yi burin dawowa duniya a kashe shi ya dawo, a kashe shi ya dawo sau 10, sai wanda ya mutuwa shahada. Shi yasa su kaɗai ne aka ce ba matattu ba ne. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi, duk waɗanda aka kashe su kar ka yi zaton matattu ne, a'a, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, suna nan ana ba su abinci mai kyau na alfarma a gidan aljanna daga wurin ubangijinsu saboda sun mutu a wurin jihadi. Duk wanda aka sare shi a wurin jihadi, ranar tashin alkiyama yana tashi a filin alkiyama zaka ga jini na tsatsafowa a wurin, ciwon ɗanye sharaf a gaban Allah saboda a masa wani karramawa na musamman. Ashe shahada babban abu ne. To sai a kira, ina wanda ya shahada? Gashi nan. Fa'utiya bihi, sai mala'iku ce gashi nan, sai a zo da shi. Fa'arrafahu ni'matahu fa'arafaha. Sai Allah ya ce ga wane, ga wane, wannan akan gadonsa ya mutu, wane zazzaɓi, wane hatsari yayi, wane kaza, wane kaza, amma kai an fita da kai dan ɗaukaka kalma na kaɗai. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ne? Fa'arafaha, sai ce ya Allah, ni'ima ce kamo. To an tambaye shi ya tabbatar. Qala fama amilta fiha, wannan ni'ima mai kai da ita? Qala qataltu fika hatta stushhidtu. Ce ya Allah, na ta yaƙi dan kalmar ka ta yi sama har sai da aka kashe ni na yi shahada. Qala kadhabta walakinnaka qatalta li an yuqala huwa jari'un. Allah ya ce ƙarya kake yi. To Allah ya ce ƙarya yake, sai wa mala'iku su ce ƙarya kake yi. Kayi yaƙi ne don a ce wane gwanin yaƙi ne, wane yana da ƙwazo, wane yana da jimriya a wurin yaƙi. To faƙad ƙila, an faɗa tun a can duniya, ba wane ya taɓa cewa kai jarumi ne, kace ai ni ba wasa ba ne, ni a duk inda na haɗu da kafirai sai na kwantar da su. An yi haka ko ba a yi haka ba? Ba a yin ƙarya a lahira, mutum zai ce an yi. Ma'ana jama'a, me ya kayar da shi a nan? Dan a gani. Wallahi duk aikin da kaga mutum yake yi ba aikin ne abun birgewa ba. Duk aikin da kaga mutum yake yi, aikin shine mataki na biyu, amma babban abin birgewan kyawun niyya. Ba mun gane wannan? Aikin mataki na biyu ne, domin wannan aikin duka in ba kyan niyya aikin banza ne sunan shi. Amma kuma in yayi guda ɗaya mai kyau kuma da kyan niyya kuma, sai Allah ya karɓa ya bashi aljanna. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah kyan aiki yake so. Kaga ba kira yawa ba, inda Qur'ani ya kira ya ce yawa, a mai kyau. Kun gane ko? To ga dai wanda ya shahada bai kai labari ba. Faqad qila, an fada.
Thumma umira bihi, sai ayi umarni da shi, fasuhiba ala waji, sai a fisge shi akan cikinsa, yana kwance akan ciki da fiskarsa, ciki da fiska duk suna manne da kasa, sai a ja shi jafa irin na mala'ika. Don Allah, zai da aka samu kwaltan nan, ka ɗaure kan mutum a jikin mota, aka ja shi a ƙasa a kwalta, aka dinga fifitawa, ana tafiya sama da 120, ina labarin wannan? Sai ya tsitsinke ya zama ba komi. To nan duniya kenan, mota kenan da Allah ya baka ɗan basira kaɗan ka ƙetara, ya kake tunanin idan mala'iku suka ja mutum? Zai share? Hatta ulqiya fi nar, ba za a tsaya ba sai an jefa shi a wuta. Ulqiya, in an ɗauka an mulmula cilla shi, mala'ika ya ɗauki mutum ya cilla can cikin wuta, aje a jefa shi. Kaga aiki ya lalace. Ɗaya kenan, Allah ka tsare mu. Wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allama. Na biyu, malami ne ya koyi ilimi ya koyar. Ba shi kenan, ilimi dama abin da yake so kenan, a koya a koyar. Ba manzon Allah ya ce khairukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu ba? Ya koya ya koyar. To akwai abu guda, kaga koya ya koyar kai alheri ne, amma fa alherin nan akwai abin da ya tsallake kafin ya karbu. Wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allama wa qara al-qur'ana, ya karanta al-qur'ani, ya iya al-qur'ani, fa utiya bihi, sai aka zo da shi, fa arrafahu ni'mata. Sai Allah ya ce kai, ba kai ne bawa ilimi ba, ba kai ne bawa kaza ba, ba kai ne bawa wanda aka sani sama da kai ba, ba kai ne wanda bawa wanda ake ji sama da kai ba, ba kai ne kafi kowa iyawa ba. Ai fa arafaha, sai ya ce ya Allah, haka ne, ka bani wannan. Qala fa ma amilta fiha, me kai da ilimin da na baka? Qala ta'allamtu al-ilma wa 'allamtu. Ya Allah, na koyi ilimin kuma na koyar yanda ya kamata. Wa qara'atu fika alqur'ana, ya Allah, dan kai kadai nake karanta alqur'ani, ba dan a ce ina da murya ba, ba dan a ce na iya ba, ba dan a ce na kware ba, ya Allah, dan kai na karanta. Qala kadhabta walakinnaka ta'allamta liyuqala alimun. Ƙarya kake, ka karanta ne dan a ce malam ne kai. Wa qara'ata alqur'ana liyuqala huwa qari'un, ka karanta alqur'ani a ce habba wani karatun qur'ani sai wani. Faqad qila, an riga an faɗa tun a duniya. Amma wannan hadisan ba hatsari a ciki? Kai, da yawan malamai suna cewa wannan hadisi lokacin da Abu Hurairah zai faɗa sai da ya su masa uku. Idan kafin ya faɗa, sami'tu habibi rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, kafin ya faɗa sai ya faɗi ya suma. Ya kara da ƙyar ya samu ya isar da wannan hadisi saboda akwai hatsari a ciki. An gama kame manyan al'umma gaba ɗaya, an kama mai shahada, an kama mai kuɗi, an kama malam. A jama'a, jama'a, abu ya kare ba kenan. Summa umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nar. Haka shi ma za a mar a fisge shi akan ciki da fiska har wuta. Na uku, wa rajulun wasa Allahu alaihi, da mutumin da Allah ya yalwata mar. Wani yana ta nema, abu na ƙara tsukewa, wani yana ta nema, ana bashi iya cin yau, wani yana ta nema ne yau din ma rabi yake samu, wani ya nema ya rasa. Amma rajulun wasa Allahu alaihi, wani kuma Allah ya yalwata masa duk abin da ya taba naira, kuɗi, gidaje, feguna, shaguna, duk shagon da aka daga sai ya sayar, duk ya saya, duk gona sai ya saye ta, duk mota sabon yayi sai ya hau, gidaje ba iyaka, mata iya son ransa, Allah ya bashi yaya, ya bashi kuɗi a banki, kuɗi a gida, kuɗi a mota, Allah ya bashi lafiya. Ha, wasu Allahu alaihi kenan, Allah ya yalwata ma. Wa a'tahu min asnafil mali kulli, sai Allah ya bashi dukkan nau'in dukiya. Ɓangaren kiwo, dabbobi akwai, akwai kaji, akwai kaza, akwai kaza. Ɓangaren gonakai akwai lambu, akwai gwari, akwai kaza. Ɓangaren kasuwanci, kasuwa kaza su ne a gaba, kasuwa kaza su ne a gaba, kasuwa kaza su ne a gaba. Kowace anguwa da ta ƙasaita suna da gida a wurin. Gini in aka fara ba a tsayawa sai an gama. Ba wasu Allahu alaihi ba? Ai wannan yalwa ne. Ha.
Fa utiya bihi, shi ma sai a cakwamo shi a ce zo nan. Fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha. Ba kai ne na ba kuɗi kaza ba, ba kai ne mai gidan mai kaza ba, ba kai ne mai kamfani kaza ba, ba kai ka fi kowa, ana irga garin ku ba wanda ya kai ka kuɗi ba, a ƙasar ku ba wanda ya kai ka, a nahiyar ku ba wanda ya kai ka, kaza kaza, a ce faɗa. Ce ya Allah, duk an yi wannan. Fama amilta fiha, me kai da wannan dukiya? Qala ma taraktu min sabilin tukibbu an yunfika fiha, an yunfaqa fiha laka illa anfaqtu fiha laka. Ya Allah, babu wani sako da lungu da matsatsi da kwari da hanya da kake so a ciyar dan kai sai da na ciyar. Ya Allah, kana so a gina masallaci, na gina. Kana so a gina makaranti, na gina. Kana so a sayi motocin aikin addini, ya Allah, na saya. Kana so a sayi filaye a bayar na. Ya Allah, kana so a ɗauki 'yan talakawa su yi karatu, na yi. Na ba da zakka, na je haji, na yi kaza, na yi kaza, na taimaki makwabta, na ɗauki nauyin marayu. Jama'a, ba aikin alheri ba ne wannan? Wannan fa ana muku ganin wanda yayi fa. Qala kadhabta walakinnaka fa'alta liyuqala huwa jawadun. Ce ƙarya kake, mala'iku ce ƙarya kake, kayi ne don a ce wani akwai kyauta. Kai duk anguwan ka taɓa ganin mai kyautan wani? Habba wani. Jama'a, wannan wurin fa, masu kuɗi a mai da hankali fa, kamar yadda malamai a mai da hankali, kamar yadda masu ƙoƙari a wajen ɗaukaka addinin Allah da kayukansu a yi hankali. Kun banci yanzu wannan mai shahada, ai duk wanda yake zuwa ya ba da kansa bai ba da sisi ba, kana iya sa shi a wannan sahun farkon. To kar ka kuskura kai ma dan a ce ai wane ba wani aikin addini sai ka gan shi, kai wannan nan jarumi ne. In fa wannan ne niyan, ka bata kanka lokaci. Bayan ka bata kanka lokacin baka da lada, kuma sai Allah ya damke ka. Kaga da ya kamata sai a ce to iya rashin ladan aka bar shi da shi, ko ba ka ba jama'a? To kun ji sakamako. Haka malami. To yanzu duk abin da aka yi, an ji an faɗa a gidan rediyo, sai an sa a gidan TV, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Kaga akwai hatsari a wannan harkar ko? Ina ta ɓoye take? Ina ta ɓoye take? Mafi rinjayen abun fili kuma yana da hatsari. Ba fa an hana abun yi a fili ba ne. Yi a fili ai mun karanta a baya can akwai karantarwa, amma fa a kiyaye, a kiyaye. In wani an yi a fili, wani kuma a yi ba a sani ba. Ai akwai yi ba a sani ba. Ina fata mun gane. Allah Ubangiji ya ganar da mu. Kaga yanzu yanda abu ya zama ai talle kam. Fakad kila, an faɗawa ne akwai kyauta, summa umira bihi fa suhiba ala wajhihi hatta ulqiya fin nari. Shi ma sai a jefa shi a wuta. Wannan hadisin Muslim ya riwaito da Imamun Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Hibbana da Baihaqi a cikin Sunan. Jama'a, wannan ma ya nuna akwai hatsari matuƙar gaske. Allah Ubangiji ka mana kariya. Hadisi na 12: wa an Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: bashir hadhihi al-ummata bis-sana'i wad-din والرفعة والتمكين في الأرض، فمن عمل منهم عمل الآخرة للدنيا لم يكن له في الآخرة من نصيب. Wannan Ubay ibn Ka'ab ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: bashir hadhihi ummata, yi albishir wa wannan al'umma. Al'umman waye? Al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ka musu albishir da me? Bisana'i, za su ta samun girma, shine as-sana, girma, waddin, da kuma addini. Ma'ana za su iya samun ɗaukaka a bayan ƙasa saboda addini. Warrifa, waton da daraja, wattamkin, da samun shugabanci da jagoranci da iyawa da sai mun ce ayi ayi, fil ardi, a bayan ƙasa. Kun gane, Allah zai ba al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan. Yanzu da ina sahabbai suke? Ba kuransu ake ba, ba cin mutuncinsu ake ba.
Ba an kashe wasu ba, ba an ƙwace matan wasu ba, ba an kori wasu ba. To daga baya fa, ba sun zo sun yi ƙarfi ba? Wadhkuru id antum qalilun ko wastad'afuna fil ardi takafuna an yatakhatafakum an-nasu fa'awakum, na farko kenan. Wa ayyadakum bi nasrihi, kaga na biyu kenan. A ƙarshe wa razaqakum min at-tayyibati, ba an bararraje ba kenan. To sai ka koma yanzu ma sai ka biyo, ba kowane zamani kwatantawa ake ba. Da duk ɗan izala ahlus sunna to yana cikin kunci, ko ma waye ne da ko wajen da an kashe ko ba a kashe ba jama'a, ko wanda an kwakwale musu ido daren su, ko wanda suna cikin gidan haya aka je aka yaye kwano, akwai wanda aka ce ba mu yar mu sai ka sake, akwai wanda baki da baki ne magana da shi, ce sai da ya koma a cikin jeji yake kwana, ce dan babansa kullun yana yawo cikin garinsu da sanda, in ya same shi zai kashe shi. Kullun in dare sai ya shiga can jeji kawai, duk inda ya samu sai ya kwanta, kuma Allah yake yi shi ba abin da ya taɓa samun sa. Wannan damuwa ko kunci, wani yana yaron shago an kore shi, wani ana bashi kaya an ce a daina bashi. Duk aka gaba za a daina ba, sai aka ce a koma sharri, suna cewa iyayensu ga nono, ko ba haka aka yi ba? Aka wannan ba zai ba, aka ce ai suna koma ma jaki. Ya ce a wani gari ne mu je ka nuna mana? Ya je gari, ya ce shi ma haka je gari, amma ba wannan garin ba ne, wancan gari. Aka gama Safa da Marwa ba garin har yau. Jama'a, ko ba yi wannan ba? Duk Gomben nan, duk malaman nan ba mai mota, wani da kafa, mai ɗan dama dama keke. Ana ta tafiya, ana ta tafiya. To yanzu waye za ka cakwame in ba an yi census ba? Waye su iyakacin motoci kawai inda na izala ne, bar wa'anda kuma wani an saya masa, wani ya saya. Wannan ba girma ba ne a bayan kasa? Ba daraja ba ne? Da akwai fadar da aka isa aje ko wa'azi a ƙofar gidan ba za a yi ba, ma kuma sai aje fada a zauna, suna cewa madalla, ana cewa madalla. Ko ba haka ba ne jama'a? To ba canji ta yi ba? To Allah ne ce a yi wa wannan al'umma albishir, za ta samu girma, za ta samu ɗaukaka, za ta samu magana. Yanzu fa in za a yi abu, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, taron nowa in za su yi wayewa, ce a kira malamai masu katin zaɓe, ce gaskiya mu mun fahimci malamai ku kaɗai ne maganan ku ake sauraro, don Allah ku je ku ce mutane su yi kaza, don mu mun je wani wajen ma an ragargaje mu da duwatsu. Ba girma ba ne wannan? Ka yi magana a saurara, kana jin kaskanci ne? To duk wanda yanzu ya magana a ƙasar nan sai ce malamai ku zo ku da in kuka faɗa za a saurara. Kuma wani komin taurin kansa in malami ne ya faɗa to yayi shiru kenan, ya haƙura. To bashir hadhihi al-umma bis sana'i wad din war rif'a wat tamkin fil ard. Duk amma fa ga yanda a matsalar take. Faman amila minhum amalal akhirah, duk a cikin waɗanda Allah ya ba wannan girman, amma sai yayi aikin lahira. Daga kaga aikin na lahira ne, amma lidunya, hadafinsa a ƙasa ya samu duniya ne. Kun gane ko? Hadafinsa ya samu duniya, yayi abun kan na lahira ne, na lahiran ne da gaske, amma hadafinsa ya samu duniya. To man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Wanda ya nufin duniya sai mu bashi da wuri in mun ga dama, amma summa ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Amma waman arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min, duk wanda yana lahira zalla yana mumini, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura, kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik. In dai yayi na duniya, kai Allah ka raba mu da faɗuwa, wallahi za a faɗi da yawa. Kaga ya ce yayi aikin nirin na lahiran ne, amma niyya ne kawai ya samu matsala. Niyyansa in samu wani abu, niyyansa a sanni, niyyansa Kaza dai, niyya da duk da za ta bata ya zama asalin abun duniya ne, ba niyyar lahira ba ne. To lam yakul lahu fil akhirati min nasib. In an je lahira ana irga yan zero, to yana ciki. Wa bada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Sai ya bayyana musu a gaban Allah abin da ba su zato zai faru ba, sai ya zo ya faru. Allah Ubangiji ka mana tsari, Allah ka mana tsari. Hadisi na wannan hadisin Imamu Ahmad ya ruwaito shi, Ibn Hibban ya ruwaito shi a cikin sahihinsa, Al-Hakim ya ruwaito, Al-Baihaqi ya ruwaito a cikin Shu'ab. Qala Al-Hakim sahihul isnad. Hadisi na 13, an Jundub bin Abdullah radiyallahu anhu qala qala النبي صلى الله عليه وسلم, ce manzon Allah ya ce, man samma'a samma'a Allahu bi, wanda gaba ɗaya ya bayyana aikinsa, ya bayyana aikinsa don a ji yayi, don a ga yayi, samma Allahu bihi, to sai Allah ya bayyana mugun nufinsa a gaban mutane ranar tashin alkiyama. Shine samma Allahu bihi. Allah ce daman ga iya abun da kai, je kasu baka lada. Kowa yana ta kansa, wa zai saurare shi? Ɗa ma zai ba baba lada ne, balle wani mutum da kuka haɗu. To ko sallah ne, mutum a ɗakin sa yayi kaca kaca, in ya zo masallaci ya ga an yi sallah, ya cika mutane ƙira'a da masallaci ya tai ya tai, in dai dan nufi, nufin kawai muke magana, in dai dan nufin a ce wani haka yayi ƙira'a ne, ku ba shi na'ibi na uku, in dai dan wannan ne, to yayi ƙasa ligis. In wani ya zo ya sa wani limami, tun da shi ne ya sa masa ido, wannan da Allah kullum sai ya yi maganansa bai iya ba, kaza kaza, ba wai fa na nufin ko ya ta na maganganu, amma babban nufinsa a ture shi a bani ni na iya, to shi kenan ya faɗi. Wannan babin akwai wuya fa. Wa man yura'i, duk wanda ya aiki dan a gani, yura'i Allahu bi, sai Allah ya kira duniya a ranar tashin alkiyama ce gashi nan yayi ne dan ku gani, kun ganin, gashi kuma na bata, ya shiga wutar jahannama. Amma fa kuma aikin mai kyau ne, aikin mai kyau ne, amma kuma niyya ta bata aikin. Hadisi na 14 kuma ya kamata mu tsaya a kai. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Allah. Wannan kenan hadisul qudusi ko hadisul rabbani ko hadisul ilahi. Allah ya ce ana aghna shuraka'i ani shirki, ni na wadata daga masu yin shirka dangane da shirkar da suke mu. Duk wanda yake yin aiki yayi shirka a cikin aikin, Allah ya ce ba ruwana. Man amila faman amila li amalan, duk wanda ya aiki dan ni wani aiki, amma ashraka fihi gairi, sai ya tarayya da wani na, mana yayi aiki Allah ya bashi lada, kuma su wani su gani, su wani su yaba, ce ya kaji sabon bugu yau kira'ar da nayi, shege ai kai din akwai kira'a. To shikenan, shege kai din akwai kira'a fa, shikenan ka zama haka din kenan. Hasa wani ya kaga wani bugu yau da nayi, kaga matsala ne. Wani sai da ya hau wani mambari ce alaramma kama mun farkon suratu Maryam, ni in dai tafsiri ne ai ba wasa bane, sai na mata tsagar rama. Da ya hauka ta tsatsaga shi ta ki fassarwa, ana gyara masa yana ƙara batawa. Ba ake ba da fassarar ne? Alaramman kansan Allah ya riƙe tilawar za ta je ne? Ana wa'azi naga alaramma fa gangaran fa ya ja aya ya bata, alarammomi aka gyara mar, ya sake ɗauka ya bata, aka gyara mar, ya sake ɗauka ya bata, aka gyara mar, ya ce fa ba za ta zo ba, sadaqallahu azim. Ba fa bai haddace ba ne. Allah ya ce yau ba zan baka ba. Ko kana jin Allah hana ka akwai mai baka? Da duk araman da kaga yana ta karatu, Allah ne yake sake masa su. Ran da ya riƙe wala bai isa yi ba. Ko ga a harami limaman da duk abin da ake na jin daɗin duniya sun same shi, duk abin da zai sa su tunani babu shi in Allah ya yarda. Amma ya zo ya ta damalmala lissafi a kulhuwa, ya koma can, ya koma can, ya ko haka dai aka haƙura aka yi ruku'u. Allah ya ce yau ba za karanta ta ba. Wato zuciya, an zo ana sallah sai aka tara manya-manyan ƙurra'u na duniya.
Ƙari'i kaza, ƙari'i kaza. Ce to shiga ka mana sallah. Ƙari'i yayi Fatiha, ya ɗauko alamtara kaifa, sai da aka tada shi. Amma ƙari'i ne fa a ƙasarsu, kuma ba wanda yake challenge din ba ƙari'i ba ne. Sai ga wani a zuciyarsa ya ka namu wannan ƙari'in anya na gaske ne kuwa, amma bai gaya kowa ba, a zuciyarsa kawai ya ji alamtara kuma ina ma da laifin kamar ya shiga ko ya mudaffifi na wanda gardi yake ta dafe masa. To wataƙila inda ita ne kawai shikenan, ba wanda ya gaya ba. Aka yi mangariba, aka yi komi, isha na zuwa sai aka ce to bismillah jamu. Shi wanda yake cewa za a yi wancan, shi kuma yana shiga ya kasa kai Fatiha, sai da aka tada shi a Fatiha. Ana yin sallama, madadin aje yana cewa astaghfirullah astaghfirullah, sai ya ce la taksuranna min al-kalami fatubtala innal bala'a muwakkalun bil mantiqi. Ce kada ka yawanta magana, za a jarrabe ka. Duk bala'in duniyan nan yana harcen mutum. Kun gane ko? Ko a menene in ka cika kushe mutane to sai ka kasa kai. A yarin tafa ana ƙwallo, aka zo kaje gola gashi na ya zo, coach ɗinmu ya zo ya ce kowa ya zo ya sha daga shi sai gola. Muka zo kaf, in ka buga ka sha to sai ya kushe ka, ai ba haka ya kamata ka yi ba tunda baka ja golan ne kaza ba da Allah. Wallahi kuma duk wa'annan yan wasan kowa sai da ya sha, sai shi kadai coach zai zo ya sha. Mala abun mamaki, goalpost ɗin nan bana manta suna haka nan gefen nan kwari ne. Da ya koma baya ya fara waso kansa, raba ta bagiyo, raba ta bagiyo, da kansa fa yake faɗa. Malam da ya ɗauki ƙwallo, gola ko motsawa bai ba, haka ta yi kwari, ko motsawa gola bai ba. To kai ka sha an kushe ka, shi kuma ya yaba kansa ya faɗi a ƙwallo ma tukunna. Ina rabata yake ɗan karen nan. To ka daina kushe mutane. Faman amila li amalan ashraka fihi ghairi fa ana minhu bari'un, na barranta da shi, wa huwa lillazi ashraka, ya je can na wanda ya shirkan ne da shi. Wannan hadisin Ibnu Majah ya ruwaito da lafazinsa, Ibnu Hibbana a cikin ingantaccen littafinsa, wal Baihaqi fil asma'i was sifat, kuma riwayatu Ibnu Majah malam ya ce riwayatun thiqat. Kuma Allah yadda za mu yi matsaya a nan, in Allah madaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba. Okay. Allah sarki, to Allah Ubangiji ba ta lafiya. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, tambaya na akan tambayar da aka yi sati 2
Eh.
dangane da dalilin da yadda za a haɗa sallah.
A haka ai me?
Haɗa sallah.
Okay, na'am.
Wanda ya tambaya wancan satin kan dalilin ruwan sama ne, haɗin sallah da ake yi.
Eh. Eh.
Ni tambaya na dangane da haɗa sallah a halin tafiya. Kamar wani lokaci haka idan mutum zai tafi kamar Sokoto haka, akan tashi daga garin nan kamar ƙarfe 6.
Eh.
Wani lokaci za ku iya barin Kano azahar ma ba ta yi ba. Sai kun yi misali barin tafiya sai azahar ta yi. To sai ku haɗa azahar da la'asar. Muna so a mun ƙarin bayani akan.
Eh, ruksa ne. Ruksa ne aka bayar. Matafiyi zai iya irin wannan jam'i din. Wata rana ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gidan ma, idan zai yi tafiya lokacin azahar ya dan abun nan, to sai azahar sai ya la'asar, dan in ya kama tafiya kawai ba tsayawa. Kun gane? Yanzu misali dan azahar ta dan gota haka, mun tashi za mu yi tafiya kamar yadda muka za mu tafi Kaduna ko wani abu, mun yi shiri muna dan fita, muka je Akko, kaga ai al'asar ta kawo kai, muka ce jama'a mu tsaya mu hada azahar da la'asar kawai, in muka sunkuya sai abun nan. Kuma nan ma in mun ga dama in muka je nan ma sai mu yi ƙoƙari mu hada isha da magariba. Kaga duk wannan sauƙaƙawa ne. Da haka irin wannan da ake babu laifi a ciki insha Allah ta'ala, sauƙi ne Allah ya ba mutane. Wa alaikum assalam.
Malam, tambaya na akan niyya ne
Eh.
Sau da yawa mutum zai yi yunƙurin yin aikin alkhairi sai kamar da ya
Eh.
yi ta yunƙurin shi ne har kuma ya kasu zuwa
Yawwa, idan mutum na farko wanda yana zai yi aiki yana tsoron yin riya, to na farko ya yi nasara tukunna, shine na farko. Dan an tambayi wani magabaci, wani ya ce ni malam ina jin tsoron in zama munafiki. Sai ya ce ai ka tsira daga nan. Ce shi munafiki ai ya yarda da munafurcin ma, har zuwa yake yana yi, amma cewa ma da kai kana tsoron munafurcin, to ka tsira na farko ne. Gaji mutum ya ce yana jin tsoron yayi riya, to ya tsira na farko kenan. Abu na biyu kuma, in abun da ya shafi na sadaka ne, to ya ƙoƙari ya ɓoye. Ba shi kenan ba? In daga shi sai wani ya ɗauka ya bashi, in dai bai je gaya kowa ba, to duk inda shaidan zai shige shi bai isa ba, domin daga kai sai wanda ka ba wani. Mun gane? In kuma kana kan mutane zaka kana iya aika ka ce ayi kaza, shikenan lafiya kalau. In kuma wani abu ne na labudda sai an yi a cikin jama'a, kafin ka yi ce Allah ka tsarkake mun niyya na. Bayan ka yi ma kuma ka ce Allah ya tsarkake mun niyya na. Duk wanda ya zo zai yabe ka, sai ka kada maganar. Shikenan, in Allah da Allah zai karɓa mana. Allah ya karɓa mana. Daga kankan Allah da za mu yi addu'a. Wa alaikum salam. To irin wannan abun yana da sarƙaƙiya. Ya ba da misalin, misali a ce a boda, ce duk wanda ya tsallako nan a kashe shi, kawai sai wani ya afko da aka ce a kashe shi. To kaga ya afkon nan ba mu san me yasa aka kashe shi ba. Misali in ƙwaya ne an gan shi da ita tabbas, to ƙwaya da yawa har ƙasashen musulmai hukuncin sa hukuncin kisa ne, don yana kashe mutane. Kun gane ko? Ba abin da yake halaka mutane fiye da ƙwaya. La'alla an gan shi da makami ne, kafin ya yi barna aka gama da shi. To akwai dai dalilai, amma gaskiya in ba wani dalili ba ne, to sai mu ce Allah ya sauwake. Ko ba haka ba? Sai mu ce Allah ya sauwake. اللهم صل على سيدنا محمد وارحم محمدا وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Akwai baiwar Allah da take kwance asibiti ba ta da lafiya, matar Alhaji Manga marigayi. Allah Ubangiji ya ba ta lafiya, Allah ya yi mata, Allah ya tashi kafadunta. Sauran marasa lafiya duka muna roƙonka Allah ka ba su lafiya. Allah madaukakin sarki muna roƙonka ƙasar nan tamu Allah ka ƙara mana aminci, ka ƙara mana zaman lafiya, ka taimake mu. Ya Allah muna roƙonka wannan karatuka da muka yi, Allah ka ba mu ikon tsarkake niyoyinmu. Duk ayyukan da za mu yi na alheri Allah ka taimake mu, kada shaidan ya rinjaye akan mu ya Allah. Allah Ubangiji ka tausaya mana, ka sa kar mu yi aikin banza ranar tashin alkiyama. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.